Agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, kakanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta ayyana wasu mutane 17 a matsayin 'yan ta'adda tare da kulle asusun bankunansu. 'Yan gudun hijira da ke neman mafaka a jamhuriyar Nijar sun buƙaci ƙungiyoyin agaji su kawo musu ɗauki a wannan lokacin na watan azumin Ramadan. Gano wani bam na yaƙin duniya na biyu a wata tashar mota a Faransa ya haifar da tsaiko a harkokin zirga-zirga. Karon farko tun bayan soma yaƙin da yake yi da Rasha, shugaban Ukraine Zelensky zai kai ziyara irin ta farko a Afirka ta Kudu.
Wani abu ne da ake
To sai a gafarce mu, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ayyana mutane 17 a matsayin waɗanda ta sanyawa takunkumi tare da kulle asusun bankunansu saboda zarginsu da taimakawa ayyukan ta'addanci. Daga ciki akwai Simon Ekpa, mai goyon bayan ƙungiyar da ke fafatukar kafa ƙasar Biafra wato IPOB, da ke gidan yarin Finland bisa zargin da ƙasar ke yi da harkokin ta'addanci, da kuma Lakurawa da ke ikirarin jihadi a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Akan wannan batun muka tuntuɓi masanin tsaron cikin gida da ke jihar Kano, wato Detective Awal Bala Durumin Iya, ga kuma abin da yake cewa.
Wani abu ne da ake bin matakai guda takwas kafin a ce an ayyana mutum a matsayin ɗan ta'adda, kuma sai an samu hujjoji guda huɗu wanda za su tabbatar da cewa shi ɗan ta'addan ne. Da yawa kin san kowane irin laifi ba kowane irin makami ake amfani da shi akan kowane irin mai laifi ba, amma idan aka ce mutum an ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda, wato kowane irin makami za a iya amfani da shi don a ga an kawo ƙarshen sa. Na farko kenan. Sannan na biyu, akwai kuma wani matakai da ake bi na hana shi samun mu'amala da shi, ko kasuwanci, ko wata hulɗa, ko kuma wani zirga-zirga, ko zama a waje, ko kuma yin wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da shi. To duk tana yankewa in aka ayyana mutum a matsayin ɗan ta'adda. Ayyukanka ne suke sa a tabbatar da kai ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba. Wato a cikin wayannan abubuwan da na lissafa guda takwas da kuma guda huɗu da ake tantancewa da su, to a cikin ayyukan idan ka kwatanta irin wayannan ayyukan, to lallai lallai za a ɗauke ka a matsayin ɗan ta'adda.
Detective Awal Bala Durumin Iya kenan. To hukumar lafiya ta duniya ta ce a ranakin ƙarshen makon nan za ta miƙa Najeriya magungunan cutar kuturta bayan shafe shekara guda ba tare da ƙasar ta karɓi magungunan ba, sakamakon gwaje-gwajen da aka tsananta a kansu. Lamarin da ya haddasa ƙaruwar masu fama da cutar ta kuturta ko kuma albaras, ciki har da ƙananan yara. Najeriya mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka na sahun ƙasashen da ke ganin sabbin kamuwa da cutar kuturta aƙalla 1,000 zuwa sama duk shekara, inda kuma rashin magungunan cutar tun daga bara ya ta'azzara matsalar a bana. Manoma a yankin Dina na ƙaramar hukumar Yamaltu Deba da ke jihar Gombe sun koma kwana a gonakinsu saboda yadda dorinar ruwa ke musu ta'annati. Ibrahim Malam Goje na ɗauke da wannan rahoto.
Har yanzu ana iya ganin dorinar ruwan a saman kogin yankin na Difa bayan hasarar dubban kuɗi da suka jawo wa manoma a gonakinsu. Habo Ali Defa, babban manomi a garin na Defa, ya bayyana min irin hasarar da waɗannan halittu na dorinar ruwa suka yi a gonakinsa.
Barnan da ake mana dai, sometime idan muka yi aiki sukan dame mu da yanayin zuwa barna, suna cinye mana shinkafa. Har abin ya kai ga sai mun sa masu jira wanda suke tsaron wurin.
Shi kuwa Idris Defa, wani babban manomi a garin na Defa, ya bayyana damuwarsa kan ɗanbin kuɗin da ya kashe a harkar noman rani, amma a ƙarshe dorinar ruwan ta yi kaca-kaca da gonar tasa.
Suna zuwa wani lokaci idan ba ma nan ko da dare su yi mana ɓarna. So a dalilin haka duk lokacin da muka yi dashe a nan ba mu da barci a gida.
A halin da ake ciki, wani babban manomi a yankin arewa maso gabas, Alhaji Muhammad Inuwa Bello, ya yi kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta tarayya su kai wa manoman ɗauki kamar yadda ake yi idan an samu matsalar tsuntsaye jan baki.
Na ɗaya, fence ne za ta yi, wato ganuwa, katanga, ko na ƙarfe ko na waya ko me, don ta kare an san gonakin manoman, sannan kuma a yi musu iyaka da wayannan dabbobin yadda ba za su iya zuwa su haura su musu barna ba.
Sakamakon wannan hali da aka shiga, shirin nan na kare muhalli mai suna ACReSAL ya fara tunanin shuka ciyayi a gaɓar ruwa don karkatar da hankalin waɗannan halittu na cikin ruwa daga gonakin jama'a.
Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a jihar Diffa na wannan ƙasar 'yan gudun hijira ga suke kokawa game da rashin samun tallafi daga ƙungiyoyin da suka saba taimaka musu, musamman a wannan lokacin na watan azumin Ramadan. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Waɗannan 'yan gudun hijira sun bayyana damuwarsu ne sakamakon irin halin da suka samu kansu a cikin wannan lokaci na azumi, kamar yadda za ku ji daga bakin Salisu Alhaji Ahmadu.
Mutum baya ma samun yadda zai tafiyar da kanshi ma a wasu lokutan, balle ma yanayi na tafiyar da iyali gaskiya. Dan damuwa kan akwai damuwa sosai. Dama dama ne ga waɗanda suke da sana'a, kuma idan kai kashin 'yan hijiran ma kashi 10, to kashi 9 duka ba su da sana'a. Dan tallafin dama shine ake sawa rai, gashi yanzu ƙungiyoyi da dama sun janye.
Fanta Mamadu wata mata ce da ke gudun hijira daga garin Wanzama tare da 'ya'yanta marayu, kuma ga tsokacin da ta mana a kai.
A rayuwar yau muna da iyalai, wani yana da yara, wani ma an mutu an bar mishi iyali, wani namiji yana da mace biyu da yara. To yau da gobe ya fi ƙarfin wasa, daman taimakon nan da ake mana shi ƙarfin mu, to yanzu ya zama to ba tallafi.
Muhammadu Gudu na daga cikin jami'an ƙungiyoyin agaji, kuma ga abin da yake cewa akan lamarin.
Mun yi gwagwarmaya tun bayo ba ana ganin kullum a taimaka musu, a ba su hatsi, a ba su kuɗi, gara a koya musu sana'a, a ba su sana'a, a musu wurin noma su yi noma ya fi wannan. Saboda shi proje da mun tsammanin tun ta kare wata ran tsaya za ta kuma ta tsaya, mutane wahala ne za su sha. Kowanne neman tambayoyi suka ce su tun da aka mashi shago ba sama ma ana taimako, kuma ba ruwan su ma da taimako, sun dogara ga kansu.
Jihar Diffa na ɗaya daga cikin yankunan da suke fama da har-haren Boko Haram. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
Hukumomin Chadi na ci gaba da tsare Olivier Monodji, wakilin RFI da aka kama ba tare da gabatar da wasu hujjoji a kansa ba. Masu kare ɗan jarida su yi ta kai komo a ofishin mai gabatar da ƙara, sun bayyana takaici da ɓacin rai ganin gum da hukumomin Chadi suka yi. Ɗaya daga cikin masu kare Olivier Monodji yana mai cewa:
Ce que nous demandons au parquet, précisément au procureur de la République, c'est mettre en liberté notre client parce que, en principe, il a été appréhendé par un mandat d'amener émis par le procureur de la République lui-même.
Abin da muke nema ga kotu, musamman shugaban ma na kotu, shine a sako mutumin mu da ake tsare da shi, kasancewa shugaban na kotu shine ya ba da sammacin kamo shi. Ya share kusan sa'o'i 30 ba tare da an bayyana masa laifin da ya yi ba.
Donc, jusqu'à 30 heures après, si on ne lui notifie aucune, ça devient de la détention illégale.
Tsare shi fiye da wannan lokaci ya saba wa shari'a. Ci gaba da tsare shi ya saba wa ka'idoji, domin idan muka duba yanayin bai samu gayyata ba daga hukuma, wanda a hukumance doka ta bayyana cewa kafin a kama mutum sai an aika masa da gayyata.
Parce que d'abord, un, il n'a jamais été convoqué. Pourtant, le code de procédure pénale exige qu'on émette d'abord de convocation. Et si l'auteur convoqué ne répond pas à la convocation, il faut en émettre jusqu'à trois avant qu'on vienne le prendre manu militari.
Ya waje ba aika masa takardun gayyata sau uku kafin a aiko da jami'ai da nufin su kama shi. A nan ba a taɓa gayyatarsa ba, babu wata shaida, sai kwatsam aka iso ofishinsa aka kama shi kamar an zo kama wani ɗan daba ba tare da gabatar da wasu hujjoji ba.
Mais là, il n'a jamais été convoqué, ils n'ont pas rapporté la preuve d'une convocation. On débarque dans son bureau, on le prend comme un vulgaire type et on ne lui notifie aucune charge.
Mun yi ta kai kawo daga ofishin mai gabatar da ƙara zuwa kotu.
Nous avons fait les pieds de Dieu du parquet d'instance jusqu'au parquet général et il y a comme une sorte d'omerta autour de sa détention.
Wani abun lura shine akwai alamar rufa-rufa a wannan tsarewa da ake yi masa. Abin da muke cewa, tsarewar tasa ta saba wa doka.
Là, nous trouvons que c'est une détention illégale qui n'obéit à aucune procédure.
Abin da muke fata shine na a sako shi.
Et ce que nous réclamons immédiatement, c'est sa mise en liberté.
Wani da ke kare Olivier Monodji, wakilin RFI Hausa da ake cigaba da tsarewa a Chadi. To a Kamaru, ƙauyawa a yankin arewa mai nisa a fusace sun yi wa wasu masu aikin bincike da madugunsu dukar kawo ƙa kan zarginsu da kasancewa 'yan ƙungiyar Boko Haram, kamar yadda wasu majiyoyin kwakwara suka tabbatar. Gidan talabijin ɗin CRTV ya ce an gano gawarwakin washegarin aikata wannan barna. Ƙungiyar masana masu bincike ta Sinak ta yi Allah wadde da lamarin tare da nema a gudanar da bincike. To na sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen samun ƙarancin kuɗaɗen gudanar da ayyukan agaji a sassan duniya, wanda ke da nasaba da matakin shugaban Amurka Donald Trump na zaftare tallafin da ƙasar ke baiwa ɓangare na ayyukan jin kai a duk shekara. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
A cewar majalisar, duniya za ta ga ƙarancin kuɗin tafiyar da ayyukan agaji mafi karanta a tarihi. Bai da a watan jiya Amurka ta soke kwangilolin ayyukan agaji akalla 10,000 da suka kai darajar dala biliyan 60, wanda ke kawo ƙarshen kashi 90 na tallafin Amurka ga ayyukan agaji. Baya ga Amurka, ƙasashe masu tallafawa ayyukan na jin kai irin Birtaniya ita ma ta sanar da zaftare kasafinta ga wannan ɓangare, matakin da majalisar ke cewa zai yi mummunar illa ga shirinta na agaji. Sai dai Tom Fletcher, mataimakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar a ɓangaren ayyukan jin kai, ya ce wannan mataki mai cike da keta ba shi ke da nufin ayyukansu na agaji za su tsaya cak ba, musamman ga ƙasashen da ke fama da tarin matsalolin da Suka shafi rikici ko yaƙi ko kuma tasirin ɗumamar yanayi ko ma taɓarɓarewar tattalin arziki. Majalisar dai na buƙatar kuɗin da yawansa ya kai aƙalla dala biliyan 45 a shekarar da muke ta 2025 don tallafawa mutane miliyan 180, ciki har da waɗanda yaƙe-yaƙe suka ta gayyara da kuma waɗanda iftila'in yunwa ya afka musu.
Yarjejeniyar harkar ma'adanai da aka kulla mai cike da cece kuce tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da China na ci gaba da ɗaukar hankali a ƙasar saboda gargaɗin tafka asara da ƙungiyoyin suka ce ƙasar ta yi. Karibullah Abdulhamid na Madubi na ɗauke da ƙarin bayani.
Shekara guda bayan sabunta wannan yarjejeniya ta haƙar ma'adanai tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da China, ƙungiyoyin fararen hula sun gargaɗi ƙasar Congo cewa za ta tafka asara saboda ƙumbiya-ƙumbiyar da ke cikin yarjejeniyar. Wannan babbar yarjejeniya da ƙasar ta shiga da kamfanin China na fuskantar rashin goyon baya bisa abin da ƙungiyoyin a Congo suka ce ƙasar ba za ta ci moriyarta yadda ya kamata ba. Ƙungiyoyin da suka hada da na rajin yaƙi da cin hanci da rashawa sun yi wata haɗaka mai taken "Congo ba ta sayarwa ba ce". Sun kuma ce China za ta fi cin moriyar wannan yarjejeniya da aka kulla, don haka suka buƙaci gwamnati da ta sake shiga wata sabuwar tattaunawa tare da nemo yadda ƙasar za ta ci moriyar yarjejeniyar haƙar ma'adanai yadda ya kamata. Ita dai wannan yarjejeniya ta samo asali a shekarar 2008 ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila, inda ya baiwa China damar haƙar ma'adanai a ƙasar, yayin da ita kuma za ta na samar da manya-manyan ayyuka. Sai dai an sabunta yarjejeniyar a shekarar 2024 ta yadda Congo za ta ƙara samun dala biliyan 4 ƙari kan manyan ayyuka da aka amince tun a baya.
To kai da Abdulhamid na Madubi da wannan rahoton nasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 8 ga watan Maris ɗin kowace shekara domin gudanar da bikin Ranar Mata ta Duniya, wanda ke duba ƙalubale da ci gaban da mata ke fuskanta. Bikin na bana dai da ya kama gobe Asabar ya mayar da hankali ne kan buƙatar samar da daidaiton jinsi a tsakanin mata da maza. 'Yar gwagwarmaya Dr. Khadija Abdullahi Iya ta bayyana irin ci gaban da aka samu.
Da yawa ana ta yawan magana cewa in aka taɓa na mace ta yi shiru, kada kowa ya ji, ko ita ma ba ta iya magana don kunya. Yanzu akwai awareness sosai cewa wayannan abubuwan is wrong. Bai kamata mata are going through all of these things ba, yana affecting self-esteem ɗin mata da maza. So kwanan nan akwai advocates in gender-based violence, which is abubuwan da mu ma muke yi akan women community in Africa. Muna da kungiyoyi da yawa da suka haɗu da suke driving wannan awareness ɗin cewa so yanzu awareness ɗin na ta bunkasa.
Dr. Khadija Abdullahi Iya, ƙwararriya ko kuma 'yar gurgumaya kan sha'anin kare hakkin mata. Gano wani bam na yaƙin duniya na biyu a Faransa wanda bai kai ga fashewa ba ya haddasa cunkoson ababen hawa a yankin nan na Gare du Nord a birnin Paris a yau Juma'a. Tashar jirgin ƙasa na uku a duniya da aka fi samun kai koman jama'a. Lamarin da ya janyo taskaro a zirga-zirgar jiragen ƙasa. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Rundunar 'yan sandan Paris ta ce da misalin ƙarfe 2:30 agogon GMT ne aka gano bam ɗin a garin St. Denis, wata alƙarya a arewacin birnin Paris, a yayin wani aikin gine-gine da ake yi. Ministan sufuri na ƙasar Philippe Tabarot ya ce akwai yiwuwar wannan tsaiko zai ci gaba har akalla ƙarshen wannan rana. Dr. Abba Sadiq mazaunin birnin Paris ne kuma ya yi ƙarin bayani.
Abubuwa kamar Gare de Lyon, babbar tashan jiragen ƙasa na birnin Paris, ana tone-tone saboda a ƙara girmama shi ko a ƙara sabon sa kaya. Wajen wannan tone-tonen ne aka tono wata bombu wadda bata tashi ba. Bai kawo wani sauye-sauye ba haka.
Kimanin mutane miliyan 220 ne ke bi ta wannan tasha ta Gare du Nord a duk shekara, tashar jirgin ƙasa mafi cunkoso a nahiyar Turai, inda suke balaguro zuwa arewacin Faransa da London, Belgium da Netherlands da Jamus, a cewar ofishin yawon buɗe ido na birnin Paris. Wannan tasgaro zai shafi jiragen ƙasa masu zirga-zirga a cikin gari da masu zuwa ƙasa da ƙasa, ciki har da na kamfanin Eurostar.
Fadar shugaban Afirka ta Kudu ta ce a watan Afrilu mai zuwa Volodymyr Zelensky na Ukraine zai fara wata ziyara aiki a ƙasar. Kakakin fadar shugaban ƙasa Vincent Mungwanwa ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa ziyarar na da nasaba da shirin sulhunta rikicin da ƙasar ke ci gaba da gwabzawa da Rasha. Wannan dai na daga cikin alkawuran da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ɗauka da nufin dawo da zaman lahiya a tsakankanin ƙasashen makwabtan juna.